Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akud Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Marmashi ne kwance a kan fuskarta lokacin da ta kai duba ya zuwa kan fuskar wayarta, ta ga ana kiranta saura mintuna 15 ɗaurin auren. A hankali ta kai hannunta tare da ɗaga wayar. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin daddaɗar muryarta. Ɗan ƙara ware idanu ta yi don jin cewa ba muryar aiki ɗin ba ne. Abin da ta ji ana faɗa a cikin wayar ne ya sanya ta ta saki wani razanannen ƙara dab da numfashinta ya ɗauke, nan da nan Zainab ta zube a ƙasa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya 'yan ɗakin suka yi kan Zainab hankali tashi tare da tambayar me ya faru. Tambayar tasu ta daidai da zuwan Abba wanda ya shigo hankalinsa a tashi. A fili ya furta, "Ta faru ta ƙare." Ko da ya ganta a kwance babu alamar numfashi, ya tabbatar da ta ji abin da ya faru. Zufar da ke tsatsafo masa ya sanya hannu ya share tare da faɗin, "Ku taimaka a kai ta asibiti domin tana buƙatar taimakon gaggawa." Ya furta hakan ne da raunananniyar murya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗauke ta suka isa ya zuwa babban asibiti na garin Rano. Ba a jima ba aka shigo da su aiki. Ɓangaren taimakon gaggawa aka kai su, likitoci suka dukufa a kansu. Duk iya ƙwarewarsu sun zuba, amma abin ya faskara, musamman ma akan aiki, har ƙwara Zainab wadda aka samu ta ɗan farfaɗo. Amma duk da haka numfashin Zainab bai daidaita ba sai da aka sa mata abin zuƙo numfashi. A jigace sauran likitocin suka fito, aka bar su tare da wasu nas da suke ciki da kuma wasu sauran likitoci. Da sauri Abba ya kansu yana tambayar su ya jikin. "Ka kwantar da hankalinka baba, mu je ofis mu yi magana." Gaba ɗaya jikin Abba ya yi sanyi, ko ƙafa ma da ƙyar yake iya ɗagawa. Umma kam ta shiru, ba ta iya cewa in ba ta iya cewa a'a, sai kallon mutane take yi, banda zuciyarta da ke famar yi mata suya. Cikin ofis ɗin dakta, bayan ya nuna wa Abba gurin da zai zauna, ya ci gaba da rubuce-rubuce a kan littafin da ke gabansa. Bayan mintuna kamar 3 ya ɗago ya dubi Abba. Abba wanda ya shiru yana sauraron irin bayanin da dakta zai masa. "Da farko dai baba, ina mai yi maka nasiha da ka yadda da ƙaddara, domin wannan babbar ƙaddara ce a ce yara guda biyu sun sami matsala a lokaci ɗaya. Ina fatan za ka yarda da ƙaddarar da ta same ka. Mun yi dukkanin iya bakin ƙoƙarinmu amma ya ci tira. Musamman ma shi aiki da har yanzu bai farfaɗo ba. Hasali ma bai san wanda yake a kansa ba. Sanadin yanayin halin da ya tsinci kansa a ciki, karaya biyar ce a jikinsa ga kuma raunuka da ya ji. Babbar matsalar ita ce yadda kansa ya bugu." "Karaya biyar, dakta?" Abba ya tambaya cikin sauri. "Eh, karaya biyar, amma wannan kar ya tayar da hankalinka. Insha Allahu za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu." "To shikenan, Allah ya ba ku iko, amin, insha Allahu za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Gwara Zainab ma mun samu ta farfaɗo, numfashinta ne har yanzu bai dawo normal ba, amma har yanzu bata san wanda yake kanta ba. Amma a yi haƙuri a ci gaba da addu'a, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu har Allah ya ba su lafiya." Ajiyar zuciya Abba ya sauke tare da faɗin, "Babu komai, insha Allahu zan yi haƙuri kuma zan rungumi ƙaddara. Za kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba su lafiya." Abba ya faɗi haka ne fuskarsa na ɗauke da matsananciyar damuwa. "Amin baba," likitan ya furta. Jikin Abba babu ƙwari, ji kawai yake yi tamkar zai faɗi, a haka ya tashi ya fita daga cikin ofis ɗin. Usman ne ya shigo cikin asibitin a gigice, tunda hatsarin ya faru sai yanzu aka samu ya farfaɗo. Gaban baba ya zube yana wani irin kuka. Kuka Usman yake yi mai tada hankali tare da ban tausayi.
Duk wanda ya kalli Usman ya san yana cikin matsanancin tashin hankali. Daga kansa Abba yana faɗin, "Ka yi haƙuri Usman, ba kuka za ka yi ba. Wannan al'amari addu'a kawai suke buƙata, shi ne mafita." Dole ne na yi kuka baba, ɗazu muke tare da aiki lafiya lau, yanzu a ce ya shiga cikin irin wannan matsanancin hali. Kuka ya zama wajibi a gare ni. Na sani Usman, amma daurewa za ka yi ka yi addu'a tunda ba mutuwa yi ba, cuta ai ba mutuwa ba ce. Shikenan baba, zan yi addu'ar, amma dai kuka ya zama wajibi a gare ni. Duk wannan magana da Usman yake yi yana yin ta ne cikin wani matsanancin hali tare da tashin hankali. Nasiha sosai baba ya yi wa Usman har ya sami nasarar dakatar da kukan nasa, sai addu'a kawai yake yi ma aiki da Zainab. Ya tuna ɗazu bayan sun gama shiryawa da shi da dukkanin sauran abokanan aiki suka isa inda aiki yake zaune. Ake ya zuba uban tagumi, ga dukkanin alamu Ake ya shiga cikin tunani na duniya. Usman ne ya ƙarasa gurinsa da sauri yana faɗin, "Kai Ake, me haka? Kana gani duk mun shirya, kai kana zaune ko wanka ba kai ba." Kai dai ka bari kawai Usman, wallahi ji nake kamar kar na je Rano, gabana faɗuwa ke. Ji nake yi kamar wani abu zai faru. Haba dai abokina, menene zai hana ka zuwa Rano bayan yau ranar farin cikinka ce? Ranar da burinka zai cika, za ka mallaki Zainab a matsayin matarka, uwar 'ya'yanka. Please ka tashi kawai mu je abokina, ka shirya, ka riƙa furta inna lillahi, in Allah ya yarda komai za a yi lafiya a gama. Da ƙyar Usman ya sha kan aiki ya je wanka, sannan ya shirya cikin wata farar da kakkiyar shadda. Ya feshe jikinsa da turarurruka masu ƙamshi. Aikowa nan aiki ya fito cikin abokanansa suka ringa yi masa kirari, "Ango ka sha ƙanshi, kaga angon Zainab." Murmushi kawai yake yi. Don kuwa shi kaɗai ya san yadda yake ji a cikin zuciyarsa, duk da yana so ya farin ciki tunda yau ce ranar farin cikinsa, ranar da zai mallaki Zainab a matsayin matarsa. Amma ya kasa jin farin cikin, sai alhinin tafiyar yake yi. Ya fito harabar gidan, a daidai lokacin ne ya kira wayar Zainab yana shaida mata ga sunan sun ɗauko hanya. Fatan alkhairi Zainab ta yi masa, daga nan ya aje wayar. Da yake motar aiki wani abokin aiki ne ke jan motar da yake ciki, shi kuma Usman yake jan wata motar tare da sauran abokanayen Usman da sauran mutanen da za su halarci ɗaurin auren. Sun yi tafiya mai nisan gaske, da yake har sun zo barkon garin ratsewa wata akuya ne shine motar ta ƙwace daga hannunsa. Ya yi duk iya dabarar da ya kamata ya yi tsayar da motar, amma abin ya gagara. Sai kawai suka soma salati tare da kiran sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Ita kuwa mota sai yawo kawai take yi a tsakiyar titi, da haka har ta je ta daki wata bishiya sannan ta tsaya cak. Ganin haka ne sanya su Usman da wasu sauran abokansa masu raunin zuciya su ma har aka fitar da aiki ba su san abin da ya faru ba. Shi kuwa direban da ke jan motar take Allah ya karɓi rayuwarsa. A Kano kuwa a ɓangaren Alhaji, da ƙyar aka samu numfashin Alhaji ya daidaita. Don haka hankalin Mami ya ɗan kwanta. Cikin sauri Mami ta ɗauki waya ta kira Dadi tana shaida masa halin da Alhaji yake ciki. Halin ko in kula Dadi ya nuna wa Mami ta hanyar ce mata, "Allah ya bashi lafiya. Ki ce masa ya gaggawar nemo min yarinyar mutane tun kafin in kawo masa 'yan sanda." Kuka Mami ta fashe da shi tare da faɗin, "Alhaji, wani irin laifi Abdullah ya yi maka da har kake ƙiƙirarin irin wannan maganar bayan yana cikin halin rashin lafiya? Don Allah ka yi haƙuri, na roƙe ka, ka zo ka yafe wa Abdullah." Wani tsaki Alhaji ya ja tare da kashe wayar. Yana kashe wayar Mami ta ci gaba da kuka tare da nadamar abin da ta yi, bata taɓa jin nadamar abin da ta yi ba irin wannan ranar. A ɓangaren Alhaji Ahmad kuwa, tun bayan da ya kashe wayar ya shiga matsanancin tashin hankali, domin haƙiƙa ya tabbatar da cewa alhakin Zainab ne ke bibiyar Alhaji. Fatima wadda take tsaye tun lokacin da Dadi ya fara wayar har zuwa lokacin da ya gama. Nufo Dadi ta yi hankali a tashe cikin kuka tana faɗin, "Don Allah Dadi, ka yafe wa yaya Alhaji, ka je ka ga halin da yake ciki."
Please Daddy, ka yi haƙuri, tunda har mami ta yi magana, wataƙila yana cikin wani irin matsanancin hali ne. Fatima, ki share hawayenki. Ki bari zan je in duba Alhaji, amma saboda roƙon da kika yi min. Ki je ki shirya ke da Ammar. Yana gama maganar ya wuce bedroom ɗinsa. Ƙarfe 2:30 suka isa Kano. Da yake ba su je garin Rano ba, kai tsaye Kano suka nufa. Anti Amina da ya Al'amin a asibitin suka iske su, dan Daddy ya yi musu bayanin ciwon Alhaji. Sosai sun yi matsananciyar firgita da irin yanayin da suka tarar da Alhaji a ciki. Fatima kuwa kuka kawai take yi na tausayin yaya Alhaji. Nan take suka dukufa wajen yi masa addu'ar Allah ya ba shi lafiya. A zuciyar Daddy kuwa ya ƙudurce idan har bayan kwana 2 bai sami sauƙi ba, zai fitar da shi ya zuwa ƙasar Germany domin ya ga ƙwararrun likitoci. Sai da aiki ya kwana 2 cir sannan ya fara motsi, shi ma ba don yana iya gane kowa ba. Sunan Zainab kawai yake iya ambato, wannan ma sai ka kasa kunne sosai za ka ji abin da yake cewa. Lokacin ita ma Zainab ta ɗan dawo hayyacinta, ba ta da zance sai na aiki. Kullum gurinsa take kwana kuma a nan take wuni. Kuka kuwa a gurin Zainab har ya zamo sabanta. Kamar yadda suke zaune kullum, yau ma Zainab tana zaune a kusa da shi, Fauzan da ke gefe yana ta wasa, Umma kuma tana kusa da su. Aiki ne ya motsa da sauri, Zainab ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Sannu yaya." Yauwa, aiki ya amsa mata da ƙyar. "Ina Zainab?" Ta ce masa, "Gani yaya, ai ni ce a kusa da kai. Ina Fauzan fa? Gashi can yana wasa." Zainab ta bashi amsa da raunananniyar murya har hawaye suna wanke mata idanunta. Zai kin ga yadda Allah ya da ni ko? Ki yi haƙuri Zainab, ki ƙaddara cewa duk abin da ya faru da ke jarabawa ce. Don Allah ki kula da Fauzan. Idan mahaifinsa ya dawo gare ki a karo na biyu, ki amshe shi, ki ɗauka cewa ƙaddara ce. Duk yadda na so cika burina, Allah bai so ba, kuma ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya yi hakan. Zainab, kar ki bijirewa Allah, ina fatan ba za ki juya wa abban Fauzan baya ba. Ki yi min alkawarin ba za ki juya masa baya ba idan ya dawo a gare ki karo na biyu. Please ya, don Allah ka daina yi min irin wannan maganar. Cuta fa ba mutuwa ba ce. Maganar abban Fauzan kuma ka aje ta a gefe. In Allah ya so ya yarda, ba za ka mutu ba sai mun cika burinmu. Kar ka manta fa, Zee ce, Zee ɗin Khalil. Kai ne burina. Wani irin murmushi ya saki, ga dukkanin alamu da gani ka san yana shan azaba. Zainab kenan, duk abin da nake gaya miki gaskiya ne. Abu ɗaya nake so da ke shine kar ki manta da ni, ko da yaushe ki riƙa yi min addu'a. Amma maganar da nake gaya miki babu tantama a cikinta. Sauran rufe masa baki ta yi, hawaye na kwarara daga idanunta, jikinta babu inda baya rawa. Wannan wace irin magana ce ke? Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.